Barkanku da zuwa Duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 87. Idanunsa ya buɗe a kanta a hankali yana ta kallon cikin ƙwayar idanuwanta sosai da sosai da dukkan nasa maikon idanun. Tamkar wani mai son karanto abin da ke cikinsu yake kalla. Samsam baya so ya yarda da abin da kyawawan idanunta ke gaya masa cewa gaba ɗaya fa wai suna son junansu. Wani sabon al'amari da ke can cikinsu da yake neman ya hana shi rantsawa a tsayin darensa baki ɗayan shi. Yadda ƙwayar idanunsa ya tasa a kanta ya yi jajawur ya kuma luhu-luhu, haka idanun da ke kallonsa suke. Sai dai kuma nata kallon tana yi ne a yanayi mai matuƙar kyau wanda zuciyarsa ce ta raya masa hakan. Shi kan abu ɗaya kawai zai yi shi ne kada ya bari ta gane komai. Dukkaninsu fa ba halinsu ɗaya ba, shi me ma zai yi da ƙaramar yarinya wanda yanzu ne suke ƙoƙarin gina rayuwarsu. Tun kafin a je haka ma ya san lamarin soyayya da duk wani abu da ya shafe ta ba nasa ba ne. Bayan haka ma gaba ɗaya zuciya ce dai kawai ba ta da ƙashi. Shi dai ya san yana da kyakkyawan uzurin da yake son gabatarwa ya kawo ci gaba da farin ciki ga ahalinsa. Sai kafin nan ya yi sabon aure in har ya damu da zancen soyayya. Yau ne rana ta uku da ya wannan tunanin. Tabbas yana ganin kamar zai buƙaci wata matar nan gaba, sannan yana da wata mashahuriyar damuwa da ke danne duk wani lamari da kan iya samun zuciyarsa na farin ciki ko na baƙin ciki. Amma dai yanzu zai taimaki family ɗinsa ne, don haka gaba ɗaya wani hankalinsa ya koma kansu. A hankali ya lumshe idanunsa na tsawon lokaci ba tare da ya san lokacin da ya hakan ba. Sannan ya buɗe su a kan fuskar Rufaida wanda ta yi suman wucin gadi a hannunsa, jikinta bai daina rawa ba. Ɗago ta yi ta tsaya da kafafunta a gaban shi yana kallonta, sannan ya sake ta. Amma bai iya ci gaba da haɗiye fuskarsa ba. Ya ba ta hanya ta gefen shi ta wuce da mugun sauri. Da sassarfa ya biyo stairs ɗin ya sauko daga benen, daga nan bai ƙara kallon sama ba, daga dining area ya wuce ɗakin hutawarsu. Zama ya kan babban gadonsu, hannun shi ɗauke da remote yana daddannawa. Cikin shiru ya shige bargo da sauri ya duƙunƙune kansa kamar maraya. Zuciyarsa na tsanantawa wajen bugawa. Numfashin da yake shaƙa ya ji yana sauyawa da wani irin rikirkitacce kuma mayataccen ƙamshin turare, kuma ƙamshin na turaren mata ne, wato ƙamshin jikin mace ne mai mugun daɗi. Rigar jikinsa ya za zuwa ramin hancin shi ya ɗan shinshina yana mai lumshe idanunsa sabida wani mayen ƙamshi ya ji yana tashi a gamutse da nashi. Ƙamshin mai mugun tada hankalin duk wani lafiyayyen ɗa namiji ta cika mishi maɗigar numfashi. Ƙamshin turaren Black Opium ne lamba ɗaya a cikin best collection ɗin turarurruka masu tsada, sabida yanayin ƙamshinsu kawai ya ji ya gane. Sarai ya fahimci cewa wannan ƙamshin ba daga jikinsa yake ba. Bayan haka ba shi da turare mai kamar da haka. Daga ina kenan ya kwaso ƙamshin turaren mata wanda babu tantama a ransa ya san daga jikin Rufaida ne ya kwaso. A take ya ji kamar komai nasa yana shirin canjawa daga bugun ƙirjinsa har zuwa ga numfashinsa. Wani yanayi ne da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. A ransa sai ya ji kamar yana da wani kyakkyawan alaƙa da yarinyar, matuƙar shauƙi mai rikicewar salo da yanayi. Ya ɗauki tsawon lokaci a cikin yanayin da yake ciki yana kuma neman hanyar samun sauƙi. Ya sani dai da farko dole dai ya cire waɗannan kayan don ya daina jin.
Tunaninta a tattare da shi. Miƙewa ya zaune ya soma zare su ɗaya bayan ɗaya, sannan ya shige toilet ɗin wajen ya sakarwa kanshi cool shower. Saukar ruwa a tsakar kansa zuwa jikinsa na tafiya tare da kawo sassauci wa bugun zuciyarsa. Duka wannan ya faru cikin mintunan da ba su wuce 20 ba, yau ma har mamakin kansa yake yi, tunda ba yau ya fara ganin kyawawan mata da yin alaƙa da su ba. Matan da ya ci karo da su ma ajin farko ne da suka amsa sunansu na mata a duk inda ya yi rayuwarsa cikin ƙasar Amerika da South Korea da sauran wajajen da ya je tun daga A-level har ya kai ga O. Ya yi dukkan rayuwarsa a tsanake ba tare da kyawun wata mata ya samu damar ruɗar mishi da zuciya ba, amma yana tunanin wannan yarinyar ta musamman ce, amma tabbas ba don kyawunta ba ne da yake gani ko kuma wani abu na sha'awa ba ne da ya ji a kanta a ranar da ya kalli ƙirjinta. Wani irin lumshe idanunsa ya yi. Imad ne ya faɗo mishi, ya yi sauri ya buɗe ido, sannan ya kashe kan famfon ya ɗaura towel ɗin shi sannan ya fito. Yana fitowa ya ɗauki wayarsa ya kira shi, ya ringing ba a ɗauka ba. Ya tura masa saƙo, daga nan ya hau tsantsane jikin shi. Bayan ya kammala komai ya nemi waje ya ɗan kwanta. Ƙarfe 6 da kusan rabi ya fito kenan daga masallaci, yana tsaye a ta bakin gate ɗinsu yana latsa wayarsa. Tsaki ya ja sannan ya shigo cikin gidan. A falon Hajiya ya zauna tare da haɗe rai. Rufaida da Malak da suna zaune a gefe kowaccensu ta ƙi ta juyo, duk sun yi tsinin baki. Ko kula su bai yi ba saboda ran shi a ɓace yake yau kwata-kwata. Bai so da aiki ya tsare Imad ya hana shi zuwa ba. Don ya tsani abin da Hajiya Mama take mishi na mayar da shi kamar wani direban su. Saukowa Hajiya Maman ta yi ta tambaye ta ta shirya, ta ce eh. Ta ce, "To ga yayanki zai kai ki gida." Ido ta wara ta dubi inda yake zaune da makulli a hannunsa da alamar yana jiranta. A sanye ta miƙe tsaye tana ƙirƙirar murmushi. Sama Hajiya ta haura, Rufaida ta shiga satar kallon shi. Miƙewa ya lokaci ɗaya, fuskar nan tashi babu yabo babu fallasa, ya ce, "Mu tafi." Malak da bata ji daɗin shi zai maida bestinta gida ba ta ce, "Yaya Mufi, Hajiya fa ta ce a jira ta sauko." Wani mugun kallo ya watsa mata sannan ya nufi ƙofa cikin tafiyarsa ta kasaita. Malak ta ɗan taɓe baki tana kallon Rufaida da ke ji kamar ta saki kuka, ita ma haushin take ji, amma kuma da ƙyar take iya danne dariyarta. Can ta ce, "Ke ma dai wallahi kin cika tsoro, ai dakewa za ki yi ki ɗaure masa fuska ke ma ki." Shiru Malak ta yi ganin Hajiya na sakowa riƙe da wata 'yar doguwar envelope, ta miƙa ma Rufaida ta ce, "Yauwa, ga tiket ɗinki na jirgi da na interview. Daga sun manna duka sun manna sunayenku da wajen zaman ku a Abuja. A kai ku cikin babbar cibiyar su ku yi screening kafin mu dawo Kano, sai ku fara zuwa agency ɗin kuna aiki. Daga nan kuma sai aure ko mamana? Ba zan fa mutu ba har sai na ga abin da za ki haifa wa ɗana Bukar a matsayin jika." Da can murmushi Rufaida za ta yi har ta ɗan risina, sai kuma ta ɓata rai ta karɓi envelope ɗin haɗe da ƙin yi mata godiya. Horn suka ji ana danna tun daga waje. Hajiya Mama ta ce, "A ya fita ne? To yi maza ki je, kar ki ɓata masa lokaci. Da ƙyar ma ya amince zai kai ki. Ga dare ya yi, ki je ki ɓata a hanya in ji in ce wa Bukar me. Oh, ni Hasiya." Sallama suka yi da Malak tana cewa a gaida Sa'adda da kowa da kowa. Tunda ta fara tafiya take sai bi a hankali take takawa saboda yadda bugun zuciyarta ke ƙaruwa. Tana zuwa daidai bakin ƙofa ta juyo ta kalli Malak ko za ta raka ta waje, amma sai ta ga tana ɗaga mata hannu da murmushi a fuskarta. Hajiya Mama ta sake juyawa ta duba ta ga ko tana wajen, ita ma hannu ta ɗaga mata tare da mata murmushin ban haushi na tsokana. Wani horn ɗin ya saki da ƙarfi sai da ta razana. Murɗe ƙofar falon ta ta fita daga falon har ta ƙarasa gaban inda motocin gidan ke fake, ba ta san ta iso ba.
Rasa wani mota yake ciki ta yi sai da ta ga ya dallo hasken wutar da ke gaban motar daidai inda take tsaye. Tukunna ta ƙarasa ji ta hannunta ya yi sauri ya yi nauyi kamar ba za ta iya buɗewa ba. Tsayawa ta sake yi a gaban motar tana kokwanton ko gaba za ta shiga ko baya. A lokacin ran shi ya yi mugun ɓaci ya sake danno mata hon ɗin da ƙarfi sai da ta firgita ƙofan da ke gaba na gefen direba ta buɗe. Ta zauna ba tare da ta ce mashi uffam ba. Tsaki ya ja ƙasan wuyan shi ta da motar yayi sai da suka je gaban gate kafin ya jiyo mata tambaya ba tare da ya dubi inda take ba ya ce ina ne unguwar. A hankali cikin sanyin magana ta ce mishi layin farko a unguwar Gangare. Tambayanta ya sake yi ta wane ɓangare. Tuna maganar Malak ta yi sannan ta jawo wa kanta jarumta ta ce in mun je zan nuna maka. Bai san lokacin da ya juyo ya watso mata wani irin harara ba a ran shi faɗi yake wai mu je za ta nuna min. Bata ma san hanyar gidansu ba kenan. Ya kaɗa kansa bai ce mata uffam ba. Ya ɗau hanyar unguwar da ta faɗa mishi ba ma jin ta yake ba. Hankalinsa ya tafi wani waje. Tafiya suke yi babu wanda ke cewa kowa komai sai ƙamshin jikin shi da ƙarar air conditioner gaba ɗaya hankalin shi na kan tuƙin da yake. Ita kam tsoro ya sa ta riƙe jikinta da ƙarfi har hannunta na yin gumi saboda kwata-kwata ba ta jin daɗi. Allah Allah take su ƙarasa gidansu da ta ga ya yi mata nisa yau. Wani hanyar ya bi wanda ba ta taɓa bi ba har suka isa ƙarshen titi. Suna zuwa ya sassauto da tuƙin motar da yake yi ya juyo ya sake tambayar ta ta ina gidan yake. Juyawa ta yi ta bi windon da kallo ta ga ba ta san wajen ba a hankali ta ce mishi yaya ba nan ba ne ba fa. A ransa ya ce me? Wani irin kallo ya watso mata wanda ya saurin sa ta durƙusar da kai ƙasa. Gefen titi ya gangara da su sannan ya tsaida mota. Ɗago kanta ta yi daga ita yake kallo da alama jira yake ta ƙara mishi bayani. Yatsun hannunta ta murɗa a tsorace tana ɗan satar kallon shi. Can cikin karyayyen murya ta ce, ni fa ban taɓa ganin nan ba. Mu koma gidanku sai in nuna maka hanya daga farko za ka gane inda hanyar gidanmu yake. Ko kuma ka kira Malam Liman sai ya ɗauke ni shi ai ya sani. Bai ce mata komai ba sai da ya bari ta gama magana ta shiru sannan ya tada motar ya ci gaba da tafiyarsa. Tsaki ya yi tare da duba agogo ya ga ƙarfe 7 daidai. Daga nan sun kusa minti 20 suna zaga eriyar wajen neman hanyar gidan shiga gidan amma ba su samu ba. Na ƙarshe ya sake tambayar ta cikin kakkausar murya ya mata maganar da faɗa wanda take jikinta ya fara rawar hawayen da ke maƙale a idonta ya ƙarasa gangarowa ƙasa. Ta tusa shi da ido tana kallon shi a tsorace. Wani shiru ta yi ta kasa ce mishi komai. Magana ya sake yi, ke mahaukaciya ce? Ta ɗago jajayen idonta ta kalle shi da yanayin fushi ya ce, idan ke ba kurma ba ce sai ki gaya min hanya, kina ɓata min lokaci. Ce mishi ta ya ɗan fusace, ni fa ban gane hanyar nan da ka bi ba, ba ta hanyar nan muke bi ba mu in za mu zo, kai ne ka kwaɓa hanyar. Bai bari ta ƙarasa maganar da take yi ba cikin hasala ya ce, fita min daga mota. Kai ta ɗago ta kalle shi idan ta ƙara tabbatarwa da abin da ya ce, ya daɗa maimaita mata. Sha-sha-sha kawai tashi ki fita motar nan. Kasa yin komai ta a lokacin sai da ya miƙa hannun shi ya buɗe mata ƙofar ya tura ta waje sannan ya ce mata fita. Ko envelope ɗinta ma ba ta tsaya ɗauka ba ta fita. Tana fita ya fusgi motar kamar wanda zai tashi sama ya bar wajen. A wajen ta tsaya ba tare da ta san abin yi ba ga tsoro da ya cika ta. Tsoro ma take ji ta yi motsi don gani take wani abin zai iya samunta. Hawaye ta saki a hankali tana kiran Allah gashi ko waya ba ta da shi. Takaici ya sa ta tsugunawa a wajen. Kuka ta fashe da shi a wajen ta kifa kanta a cinya ta ci gaba da shishsheƙa.
Don ita bata ma san ina ne nan da ya kawo ta ba. Ga shi unguwar babu wani motoci ko na mashin bare ta ce za ta hau ya kai ta gida. Shirin da unguwar ya yi ne ya sa ta daɗa razana, ta ɗago kanta ta sake duba ko za ta samu mafita, ta taga babu yadda za ta yi ne. Ta yanke shawarar kawai ta tashi ta yi ta tafiya ko za ta sami yadda za ta yi a can. Shi kuwa tuƙi yake ransa cike da damuwa, don tun da ya bar wajen hankalin shi ya koma kanta. Ya rasa ya za a yi a ce mutum bai san hanyar gidansu ba idan ba rainin wayo ba. Jan tsaki ya yi tunawa da ya yi da fuskarta da yadda hawayen ke gangarowa daga idonta. Hakan ya sa shi saurin taka birki da ƙarfi yana sauke numfashi. Fakin ya gefen titi, lokaci ɗaya ya lalubo lambar Malak ya kira ta. Tana ɗauka ya haɗe ransa ya ce, "Ke, ina ne kwatancen gidansu ƙawar nan taki?" Daga kwance ta miƙe zaune ta ce mishi, "La yaya Mufi, don Allah yanzu ba ku isa ba? Kar da ya yi kun ɓata a hanya." Dariya ne ya so ya kubce mata, ta toshe bakinta cikin saurin jin yadda ya tsime. A tsawace ce, "Za ki min shiru ki gaya min abin da na tambaye ki ko kuma za ki ci gaba da tambaya ta ne?" Turo baki ta yi sannan ta ce mishi, "Sorry, gidan ne fa a kan kwanar farko daga dama, akwai masallaci ma a ƙofar gidan." Tana faɗan haka duk kwatancen gidan ya dawo masa ƙwaƙwalwansa. Dama Yaya Mufi, wani abu ne ya faru? Bai jira ta ƙara wani magana ba ya katse wayan, yana aje wayan ya juya kan motar ya bi hanyar da ya bar Rufaida a wajen. Ai kuwa yana isa inda ya bar ta ya duba ya ga bata nan, sai ɗan kwalinta da bata san ya faɗi ba a ƙasa a gun. Fitowa ya ɗauka ya jefa a wajen zamanta. A hankali ya dinga bin hanyar, daga can ya hango ta tana tafiya kamar marainiya. Jikinta na rawa-rawa tana share hawayen da ke zubowa. Ƙarasawa ya yi daga inda yake ya mata hon, bata juyo ba sai ci gaba da ta yi da tafiya da uban sauri. Wani hon ɗin ya sake mata amma bata juyo ba, sai ma sauri da ta ƙara sabida ta muguwar tsorata. Har gabanta ya je ya tsaya da motar sannan ya ce mata shigo. Da ta fahimci shi ɗin ne sai ta harɗe ranta, ko kallon shi bata yi ba ta ci gaba da tafiya. Fitowa shi ma ya daga mota ya bi bayan ta dan ran shi ya soma ɓaci. Yana isa wajenta ya kama hannunta ya jawo ta har wajen da yake. Fizge hannunta ta yi da ƙarfi tana kuka ta ce, "Wai ni dole ne sai na shiga motar?" Bata ankara ba ji ta yi ya jefa ta cikin motar. Tare da bugo murfin motar ya zaga ya shiga, ya tada mota ya bar wajen a guje. Kuka ta dinga yi a motar kamar sato ta aka yi. Ƙara gudunsa ya yi can ya ɗauko wanki ya wurga mata a jikinta. Ƙin ɗauka ta yi, wani haushi ya kuma kama shi. Ɗaukar abinsa ya mayar aljihunsa suna karyo wajen gidansu. Ta yi sauri ta ce mashi, "Ga gidanmu nan, ni ka sauke ni." Birkin shi ya taka ya yi wani a bakin gate ɗin yana jira a buɗe. Bata jira an buɗe ba ya ga ta fita da sauri ta shige gidansu. A zuciya binta da kallo ya cike da ɓacin rai. A yanayinsa ya ɗan ya tsani taurin kai. Ya fi minti 5 a ƙofar gidan ba tare da ya tafi ba idon shi ya kai kan tarkacen da ke ajiye. Ɗauka ya fito ya shiga ciki ya sallama a gidan. Yakumbo da Swan suna kallo duka suka hau gaishe shi, shi kaɗai bai shigo ciki ba ya tsaya ta waje ya miƙa musu tarkacen ya ce na Rufaida ne. Kiran sunanta da ya ne ya sa shi jin wani iri ya juya ya koma mota ya tada ya tafi. Rufaida kuwa tana shigowa gidan ɗakinta ta wuce ta nufi hanyar bayan gida ta wanke fuskarta da kyau duk don kar a ce ta yi kuka. Sai can kamar bayan minti 15 sannan ta fito da sallama ta shigo falon Yakumbo. Ba kowa sai Adda Swan tana ƙoƙarin haɗa bajet na sana'ar da za ta fara na sai da tuwon madara da kuma popcorn. Ƙarasawa ta yi cikin falon suka gaisa, za ta shiga ɗaki ta sami Yakumbo bayan da Swan ta bi ta da kallo sannan ta ce ta dawo. Tana dawowa ta ce, "Me ya sami idonki ya canja kala, kukan me kika yi?" Da sauri ta ware su ta ce, "A'a Adda, kuka kuma?
Kaina ne fa yake ciwo tun da na je can ana ta hidima ban huta ba. Na ce zan dawo Hajiya ta ce in bari wai sai da yamma na da a dawo da ni. Tana gama maganar ta saɓule ta wuce ɗakin Yakumbo. Da ido kawai Suwan ta bi ta, amma ba wai don ta yarda da abin da ta faɗa ɗin ba ne. Hira kaɗan ta taɓa da Yakumbo, hankalinta sosai ya kwanta da ta ji cewa ummanta ma tana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Yakumbo na ta mata hirar Mufrad tana tambayar ta a kansa, ita kuma ba ta son maganarsa. Ga Yakumbo da iya ɓata mutane suna, me kuma wai Mufrad? Ta kyalkyale da dariya sai ta tuna ita ma Rufaida take ce mata. Ta ce, "Yakumbo, sunan shi ba Mifrad ba ne ba, Yaya Mufrad ake ce man shi." Yakumbo tana dariya su ta tsofaffi ta ce, "Ai komai su sai sun nuna gayu." Taɓa bakinta ta ta ɗau tarkacen aikenta ta tafi ɗakinta da su don ita ma manta da shi gaba ɗaya. Ba ta daɗe da shiga ba ta amso aron wayar Suwan ta yi dialing number Imad, sai dai network issue ya hana shi shiga. Rufewa ta yi jikinta a sanyaye. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.